Za a binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur Najeriya. Shugaban ƙasar Libya ya tsallake rijiya da baya. Ta ɓangaren wasanni kuwa, za ku ji cewa Chelsea ta sha da ƙyar a hannun Al-Hilal ta ƙasar Saudi Arabia. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa ta cikin shirin labarai da rahotanni daga nan gidan talabijin na Arab Hausa. Yau Alhamis, 9 ga watan Rajab, shekara ta 1443, wanda ya yi daidai da 10 ga watan Fabrairu, shekara ta 2022. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkunsu tare da ni, Amina Abubakar. Za a fara binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur a Najeriya. Gwamnatin tarayya ta sanar da cewa za ta gudanar da gagarumin bincike don gano musabbabin samun gurɓataccen man fetur a ƙasar. Ƙaramin ministan fetur Timipre Sylva ne ya bayyana hakan a ranar Laraba yayin ganawarsa da manema labarai bayan kammala taron majalisar zartarwa ta ƙasar a fadar gwamnatin Najeriya. Duk da cewa ministan bai bayyana kamfanonin da lamarin ya shafa kai tsaye ba, sai dai ya ce za a bayyana sunayensu idan an kammala binciken. Za a yi gagarumin bincike don fayyace komai. Akwai buƙatar mu gano komai da komai kafin mu dawo mu sanar da ku abin da zai faru da miyagun, a cewar ministan. 'Yan Najeriya da dama na kokawa kan gurɓataccen man fetur da suka sha a gidajen mai na ƙasar da kuma dogayen layi da ake yi kafin samunsa. Sai dai shugaban sashen dakon man na kamfanin NNPC ya bayyana dalilin da ya sa ake samun layukan da kuma matakan da aka ɗauka. Tun a ranar Talata da ta gabata ce shugaban kula da dokokin ma'aikatar man fetur ta Najeriya, Malam Faruk Ahmed, ya yi cikakken bayani a game da akasin da aka samu dangane da gurɓataccen man fetur a wasu sassan ƙasar. Kamfanin da aka gano ya shigo da gurɓataccen man wanda ke da sinadarin methanol da ya wuce kima dai ya shigo da jiragen ruwa na man da ya ƙunshi tan 30,000 ne kan tekun ƙasar. Wanda da zarar an gano ma'aikatar dokokin man fetur ɗin ta mai da jirgi uku cikin huɗu da ƙasar da ta shigowa Najeriya da su. Shi ma kamfanin NNPC zai ɗauki matakan da ya dace kan wannan batu, kamar yadda Malam Faruk Ahmad ya bayyana. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani jami'in 'yan sanda mai muƙamin DPO a ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina a wani farmaki da suka kai a garin Magama da safiyar Laraba. 'Yan bindigar sun kai harin ne da ƙarfe 2 na daren Laraba, inda suka kashe DPO Abdullahi Rano da kuma wani jami'in soja. Bayan haka wani jami'in tsaro ya jikkata sakamakon harbinsa da suka yi da bindiga. Wakilin Magaji Magama, Abubakar Magaji, ya bayyana cewa a cikin daren makwabcinsa Alhaji Halliru ya kira shi ta waya ya faɗa masa cewa 'yan bindiga na unguwar. Daga baya 'yan bindigar suka tafi da mai ɗakin Alhaji Halliru, suka kuma yi awon gaba da wasu maƙudan kuɗi a gidansa. A lokacin da ya je kai ɗauki bayan samun saƙon halin da ake ciki ne 'yan bindigar suka yi wa tawagar DPO Rano kwanton ɓauna, inda suka kashe shi da wani soja, suka kuma harbi wani sojan a ƙafa, a cewar Malam Magaji. Kuna tare da gidan talabijin na Arab Hausa TV. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu ta kafar sadarwa www.arabhausatv.com. Ku dakace mu.
Kamfanin turare na Motikafa kamfani ne wadda yake kawo muku turarurruka daga ƙasar Saudiya.
Kamfanin Motikafa su ne babban dila daga ƙasar Saudiya. Muna kawo muku turare kala-kala na shafawa a jiki da na turaren ɗaki da sauran guraren taro wanda ke jima baka sake fesawa ba. Idan na jiki ne haka za ka yi ni kana kamshi. Muna da na maza da na mata kala-kala. Duk wanda yake buƙata yana iya tuntuban mu a kan lambar waya kamar haka: 08033939396, ko ta saƙo ko ta WhatsApp duka za a iya samun mu. Ko kuma a zo a same mu kusa da Yahuza Suya, titin Gyaɗi-Gyaɗi Court Road. Za a iya duba status ɗinmu domin ganin irin kayan da muke da shi. Mun gode, sai kun zo. Wannan saƙon sanarwa ne daga shugaban kamfanin Motikafa turaren Larabawa ƙasar Saudiya.
Barkanmu da dawowa. Karfe 4:10 a agogon Saudiya, ƙarfe 10:10 a agogon GMT da Ghana. Yanzu kuma ga ɗan uwa Abu Hisham ɗauke da labarin wasanni.
Abu guda ne kawai zai sanya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ta yi daidai da Real Madrid da Barcelona. Jaridar Marca ta cikin wani bayanin da ta wallafa ta fitar da cewa kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain take samu, wanda ya kai kimanin euro miliyan 250 zuwa miliyan 300, ya yi ƙasa sosai da wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take haɗawa. Ƙungiyar ta Paris Saint-Germain na son samun irin wannan nasarori kamar yadda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa na Real Madrid da Barcelona ke samu, amma hakan ba za ta tabbata ba sai har ta samu wata ƙungiyar hamayya a ƙasar Faransa, wanda hakan zai sanya gasar ta zama mai zafi. A ɓangare guda kuwa za ku ji cewa Chelsea ta sha da ƙyar a hannun Al Hilal ta ƙasar Saudiyya, wanda ta kai ta zuwa ga tsallake zagaye na ƙarshe. Zakarun gasar nahiyar Turai Chelsea ta saka ƙwallonta ta farko ne kafin tafiya hutun rabin lokaci da ƙyar a ragar zakarun nahiyar Asiya, wanda hakan ya ba ta dama zuwa tsallakawa zagayen ƙarshe wanda za a buga shi a Abu Dhabi da ke haɗaɗɗiyar daular Larabawa a ranar Laraban nan mai zuwa. Ɗan wasan gaba Lukaku ya sanya ƙwallonsa ne a ragar Al Hilal a daidai minti na 32 bayan da ɗan bayan ƙungiyar abokin hamayyarsa ya yi kuskure wajen cire ƙwallo. A ɓangare guda kuwa ita ma ƙungiyar Al Hilal ta kai nata hare-haren, inda mai tsaron ragar Chelsea Kepa Arrizabalaga ya yi ƙoƙarin cire su daga ragarsa, inda haƙar tasu bata cimma ruwa ba. A yanzu dai ƙungiyar Al Hilal za ta kara ne da ƙungiyar zakarun nahiyar Afirka wato Al Hilal ta ƙasar Masar a ranar Talata mai zuwa. Labarin wasanni daga tashar Arab Hausa TV.
An gaishe ka. A ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewa ƙungiyar haɗin kan Sudan ta sanar da kama mata sakataranta wanda shine tsohon shugaban majalisar ƙasar Khalid Umar Yusuf. Mai magana da yawun ƙungiyar Muhammad Hassan Arabi ya ce an kama Umar ne a ofishin jam'iyyar da ke kudu da babban birnin ƙasar Khartoum. Wannan ya zo bayan kama Ƙiyadi a ƙoƙarinsa na neman 'yancin ƙasar. Idan za a tuna, hukumar ƙasar ta kafa wani kwamiti da zai yi bincike akan kuɗaɗen da aka kashe a gwamnatin Bashir, wanda Umar Yusuf da Saleh suke wakilta. Da yawan waɗanda aka kama a wajen zanga-zanga an tsare su a gidan gyaran hali da ke Khartoum.
An tabbatar da cewa da yawan waɗanda aka kama an sake su bayan sun ba da wasu kuɗi da ke zama beli, inda adadinsu ya kai mutum 2,000. A ranar Litinin ne da yawan 'yan ƙasar suka fita kan tituna domin nuna rashin jin daɗinsu da yanda gwamnati take gudanar da mulkinta. Suna gudun kada tsarin tsohuwar gwamnatin Bashir ya dawo musu. Daga Libya kuwa za mu ji cewa shugaban ƙasar ya tsallake rijiya da baya. Adibiyat ya shiga cikin wata zanga-zanga da ya kira ranar da yammacin Laraba domin ƙin jinin gwamnati da neman gudanar da zaɓe a nan gaba. Wasu rahotanni sun tabbatar da cewa wani da ba a san ko wane ne ba ya yi ƙoƙarin kashe shi a hanyarsa ta dawowa gida. Wannan harin na zuwa ne jim kaɗan kafin gabatar da zaman majalisar ƙasar, wanda ake tunanin zaɓar sabon shugaban majalisar, wanda shugaban ƙasa yake ƙin hakan, yana mai tabbatar da cewa ba zai ba da mulki ba sai ga zaɓaɓɓiyar gwamnati, kuma ba zai yarda da tazarce ba. Idan za a iya tunawa, shugaban ƙasar Libya Abdulhamid Adibiyat ya jaddada cewa ba zai ba da mulki ba sai ga zaɓaɓɓiyar gwamnati, kuma ba zai yarda da mulkin tazarce ba. A wani jawabi da ya gabatar ranar Talata ga 'yan ƙasar. A rana mai kama da ta yau, A shekara ta 1258 daular Abbasiyya ta ƙare mulkinta a Baghdad a hannun Magulawa. A shekara ta 1982 aka kafa jam'iyyar Kwaminisanci a Falasɗinu a yammacin ƙasar da garuruwan Gaza da Shatat, wanda a yanzu ake kiranta da Jam'iyyar Mutanen Falasɗinu. A shekara ta 2005 aka fara zaɓe a wasu garuruwan Saudi Arabia. A shekara ta 2011 shugaban ƙasar Masar Muhammad Hosni Mubarak ya gabatar da wani jawabi ga 'yan ƙasar inda ya tabbatar da Umar Sulaiman a matsayin mataimakinsa, kuma ya tabbatar da dokoki guda biyar inda ya yi watsi da guda shida. Daga ƙarshe kuma ya nemi afuwar waɗanda aka kashe a zanga-zanga. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan labarai, sai dai kafin mu yi sallama ga maimaicin kanunsu. Za a binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur Najeriya. Shugaban ƙasar Libya ya tsallake rijiya da baya. A ɓangaren wasanni kuma kun ji cewa Chelsea ta sha da ƙyar a hannun Al-Hilal ta ƙasar Saudi Arabia. Zancen hikimarmu na yau shine likulli hayyin ajal. Komai yana da lokacinsa. Fatan alkhairi a gare ku, mu wuni lafiya.